Masu sauraron mu, barkanmu da sake zagayowa a cikin shirinmu na tattaunawa daga zauren Nural Haq News. Ku saurari yadda tattaunawar ta kasance a 15 ga watan Mayu shekara ta 2025.
Wallahi tallahi injiniya, na taɓa jin wani malami ya faɗa, yake cewa da yawan al'umman musulmin duniya kowa zai ɗebo kofin ruwa a hannun shi, kofin ruwa, wannan ya zuba, wannan ya zuba, wannan ya zuba, a zuba shi ga baki ɗaya, wallahi ya ce zai tashi Isra'ila. Kofin ruwa, empty kofi, ka ci koshi da ruwa kawai ka zo ka malala, ya ce yawan al'ummar musulmi. To sai gashi kwanan nan Prime Minister Poland ya sake maimaita wannan maganan. Prime Minister Poland yake cewa yana mamakin mutum miliyan 500 suna neman mutum miliyan 300 su ba su kariya daga mamayar mutum miliyan 140. Ya ce amma abin da ya fi wannan bashi mamaki shine yadda mutum biliyan 2 suke neman yarda su rayu a hannun mutum miliyan 7. Ya ce wannan shi ya bashi mamaki fiye da wancan. Me yake nufi? Ya ce tarayyar Turai, ƙasashen Turai suna da population na mutum miliyan 500, amma suna neman Amerika ta ba su kariya, ta kare su. Yawan Amerika wannan gaba ɗaya mutum miliyan 300 ne. To daga wa za ta kare shi ta wannan miliyan 300 can ga 500 in ka ba 800 daga mamayar Rasha? Ita kuma Rasha gaba ɗaya su nawa ne? Mutum miliyan 140. Ya ce wani abin yana ba shi mamaki a rayuwar shi. Amma kuma wanda ya fi wannan mamaki a wurinsa shine al'umman musulmin duniya gaba ɗaya su biliyan 2 suna neman yardar su rayu a hannun mutum miliyan 7 Yahudawa. Ya ce wannan shi fi komai ba da mamaki wannan. Don haka ga taron tsintsiya amma ta kasa yin shara. Me yasa? Saboda an ba ma Isra'ila kwaba, an ba ta kariya, an katange ta da wasu ƙarfafan ƙasashe wanda kuma ake kallon su a matsayin jagororin musulman duniya. Babban garkuwan da Isra'ila ta mallaka a yau gashi ya bayyana a zahiri. Wace ce? Ita ce Saudi Arabia. Saudi Arabia yau Trump ya yi zama da su, ya roƙe su, sun roƙe shi, an roƙi juna a yadda da Falasɗinu a matsayin ƙasa, ya ce zai amince. Imagine wannan abun mamaki, wannan abun mamaki wanda wallahi a yau ɗin nan idan da Saudi Arabia za ta yi kukan kura ta ce ko Isra'ila ta tsaida kashe mutanen Gaza, ko kuma ta yi umarni da ƙasashen musulmi kakaf su yanke kowace irin hulɗa da Isra'ila, kada a ƙara siyar mata da komai. Billahi lazi la ilaha illa huwa, kafin awa 24 an ayyana Gaza, Falasɗinu a matsayin ƙasa mai cikakken 'yancin kanta. Amma tana da garkuwa da Saudi Arabia, wasu ba sa so a faɗi wannan gaskiyar. Tana da garkuwa da Dubai, United Arab Kingdom, tana da babban garkuwa ita ce Turkiyya, wacce a baya ita ce ta riƙe daular musulunci ta ƙarshe, daular Uthmaniyya, Ottoman Empire, daular da ta zama ƙaƙƙarfa ta riƙe duniya gaba ɗaya tsawon shekara sama da 400. Imagine yau ta zama tana ba wa mutum miliyan 7 mafaka da kariya, ta zame musu lema, duk bala'in da za a jeho za ta sa ƙafa ta buge shi. Yau da Turkiyya za ta daina supplying mai da makami zuwa Isra'ila da sojin da take turawa a ɓoye, wallahi summa tallahi Isra'ila ba ta isa ta ci gaba da yaƙin nan na wata ɗaya ba. To, Allah dai ba mu mafita, wannan al'umma Allah ya farkar da ita, Allah ya sa ta gane, Allah ta'ala ya haɗa kan musulmi waɗanda suke ƙoƙarin kawo farraƙa da ƙarfin tsiya a cikin al'ummar musulmi. Allah ta'ala ya sa su gane in masu ganewa ne, In ba masu ganewa ba ne ba, Allah ya mana maganin sharrinsu. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Mu haɗu a karo na gaba, ni da na gabatar Hauwa Hamza Sarari nake cewa mu huta lafiya.